Bismillahirrahmanirrahim. Mata ko baiwa. Babi na shida. Tashi maza to. Fina da sauri ta tashi ta juya abincin cikin wani filet. Ƙullun maganin ta ɗauko ta barbaɗa ta motsa sannan ta aje lemon da ya fi sha. Ta ɗauka ta zuba ta girgiza sannan ta ɗauko ta aje a dining table. Mommy, na gama. Yawwa baby. Mommy, mu je na kai ki ɗaki ki huta, za ki min kwana 2 ko? A'a daughter, gobe zan tafi, yanzu ma don na yi maraice da yau zan tafi. Kai Mommy. Nafisa, kar customers su zo ba na nan. Shi kenan Mommy. Ɗaki guda ta kai ta Mommy ganin yacce ɗakin ya yi ƙura ita ta cire mayafi ta shiga gyara shi. Fina falo ta dawo tana jiran dawowar Ammar ta aiwatar da abin da take so. Ƙarar doorbell ta ji, da sauri ta miƙe ta buɗe. Jikinsa ta faɗa. Welcome my Ammar. My Fee. Haka ta rungume sa suka shigo ciki. My Ammar, ka je ka yi wanka, abinci yana jiran ka, na san za ka dawo da yunwa. Cikin mamaki ya bi ta da kallo. My Fee, abinci fa kika ce yana bisa dining table yana jira na. I mana my Ammar, Mommy ce ta zo fa shi ne na je restaurant na yi mata take away, shi ne na san za ka dawo da yunwa. Na shirya maka komai a dining table. Na gode love, kamar kin san ina jin yunwa, mu je na fara gaida Mommy sai na je na yi wanka sai na ci abinci. Ok honey. Jakar da ya shigo da ita ya aje bisa kujera. Saƙala hannunta ta kafaɗar Ammar suka nufi room ɗin Mommy. Tana kwance ta yi ɗaiɗai kamar irin ɗakin ta, ba ta tunanin ko surukinta zai iya shigowa kowane lokaci. Fina kuwa har suka shiga ba ta sauke hannunta daga kafaɗar Ammar ba. Shigowar Ammar ya sa Momi miƙewa zaune daga bisa gadon da take. Ammar gaida ita ya yi sannan, "Lafiya lau Ammar, mun same ku lafiya?" "Lafiya lau Momi, ya wajen su Daddy?" "Lafiya lau duk, yana gaishe ku, da fatan babu wata matsala ko?" "Babu komai." "To alhamdulillahi, ni ma na zo gun wata ƙawata da ba ta da lafiya a nan Lagos take. Shi ne baby ta ce sai na kwana gobe na tafi." "Gaskiya Momi gara ki kwana zuwa gobe, sai ki tafi. Kin ga yanzu maraice ya yi, da wuya ki samu jirgin da zai tashi ma." "Ai shi kenan. My Ammar, ka je ka yi wanka, abinci fa yana jiran ka." Miƙewa ya fita, Fina gyara kwanciya ta bisa doguwar kujerar da ke ɗakin. Ba ta nuna alamun za ta bi shi ba. Wayarta ta ci gaba da latsawa. Momi sai da ta ga ya fita ya ɗan jima da fita sannan Momi ta kalle ta. "Ina fatan kin gama komai ko daughter?" "Momi, na gama komai, jira nake ya fito daga wanka ya ci abinci sannan na yi wannan hayaƙin." "Yawwa daughter." Bayan minti 10, tare suka fito bayan ya yi wanka ya zura jallabiya fara mai gajeren hannu. Sumar tashi luf sai ƙyalli take. Fina kujera ta ja ta zauna tare da ja Ammar ya zauna. Jawo filet ɗin ta ta ƙara yamutsa shi. Ɗauko spoon ta yi, "Ma Ammar, yau ni zan baka abinci da kaina." Murmushi ya yi, "Thanks my Fee." Murmushi wadda ke da manufofi. Ɗebo abinci ta yi ta nufi bakinsa. Ammar babu bismillah ba neman tsari daga shaiɗan ya buɗe bakinsa Fina ta ba shi abinci. Riƙe spoon ɗin ya yi, "My Fee, ni ma bari na baki abincin ko?" Ɗebo abinci ya yi da sauri ta riƙe sa. "Ba na iya ci my Ammar, yau bebinmu babu abin da yake buƙata sai ice cream. Ko na ci zan iya amai." Cikin tausayi ya kalle ta, "Sannu my Fee." "Yawwa my Ammar." Langaɓar da kai ta yi kamar da gaske. Ammar jawo lemu ya yi wanda tuni Fina ta aje a gabansa. Tsiyayawa ya yi a kwaf ya sha. Tsigar jikinsa ya ji ta tashi baki ɗaya tana mishi yamutsa. Ga kan shi da ya mishi wani dum kamar an ɗora dutse a kan shi. Fina ta lura da yanayin da Ammar ya shiga. Murmushi ta yi domin ta san aikin Boka Dukus ne ya fara aiki. Tasowa ta yi gaban shi. "My Ammar, me ke damun ka ne?" "Kaina ne na ji ya yi min nauyi." "Sannu, ka ƙara shan lemun maybe ka ji ya yi sauƙi." Fina ɗaukar lemun ta yi ta girgiza mishi sannan ta ba shi. Ammar tashi ya yi domin ji yake babu abin da yake buƙata irin ya kwanta. Ga magariba ta kusa. Amma ina, ɗaki ya shiga. Fina dariya ta yi. Lallai aikin Boka Dukus na yi. Bari na je na faɗa ma Momi. Tashi ta yi ta nufi room ɗin da Momin ta sauka. Wace ce Fina? Nafisa Tahir Bushasha shi ne cikakken sunanta. Tahir Bushasha sunan mahaifin Nafisa. Haifaffen ɗan garin Bauchi ne. Iyayen shi sun ba shi ilimin addini da na boko, inda har ya haɗa digiri ɗinsa. Samun aiki ya yi tsaye. Kullum shi ne bin kamfanoni ko ya dace da aiki. Shi ne zuwa ma'aikata amma ina ba a dace ba. Kullum firar shi cikin abokai da na samu kuɗi za a yi bushasha fa. Ko in ya samu aiki ko a gaban iyayen shi zai ce Baba, Inna, In har na samu kuɗi za ku yi bushasha fa, za a yi bushasha da kuɗi. Cikin abokai da cikin anguwa da ya zauna maganar kenan. Har sunan shi ya koma Bushasha. In ma baka ce gidan su Bushasha ba, ba za a gane ba. Ƙannen shi biyu mata, Zulaihat da Ruƙayya, duk suna gidan aure. Yana cikin wannan burin aiki bai samu ba har ya gaji da zaryar neman aiki ya haƙura. Da yake kuma yana da zuciyar nema, ba da aikin ofis ya dogara ba, haka yake fita ya yi dako. Kuɗin da ya samu ya yo cefane ya kawo gida. Domin kuwa yana tausayin su ƙwarai da gaske. Burin shi ya kyautata musu ya samu kuɗi a yi bushasha. Ana haka ya samu aikin koyarwa a secondary school. Salarinsa da ya fito zai yi bushasha da su, har su ƙare. Sai da iyayensa suka dinga yi masa faɗa amma sai ya yi murmushi kawai ya ce, "Inna, ku dai Allah ƙaro kawai." Ana hakan yana malamin makaranta. Soyayya ta ƙullu tsakaninsa da ƙanwar abokinsa Rahama. Rahama yarinya ce marar kunya, ba ta raga ma kowa, 'yar bala'i ce, ga ta da son abin duniya. Kawai ta amince da Tahir da ta gan shi handsome kyakkyawa, kuma ɗan gayu. Amma burinta yana nan. An yi aure amarya ta tare a gidanta da ke cikin gidan su Tahir. Ɗaki ɗaya aka ɗibar mata. Ba ta girmama iyayen shi ko kaɗan, amma gaban idon shi za ta yi ta faran-faran da su kamar ta yi musu sujjada. Amma bayan idon shi rashin kunya kala-kala. Mahaifiyar shi ta yi niyyar yi mishi magana amma mahaifin shi ya ce ta ƙyale shi, wata rana zai gani da kanshi. Rahama tana baƙin ciki matuƙa ganin yadda Haidar ke ɗawainiya da iyayensa. Wata rana ma zai iya siyo abu ya ce su ya siyo mawa, su haƙura wata ranar ya siya masu. Da ya fita makaranta za ta fito ta dinga zabga masifa, amma ko kallon inda take Inna ba za ta yi ba. Sai dai ta yi murmushi ta ci gaba da abin da take. Wata rana tana cikin zazzaga ma Inna masifa, Ruƙayya da Zulaihat suka shigo. Ba ta lura da shigowarsu ba, suka ga yadda take zazzaga wa mahaifiyarsu masifa. Ai da Allah ya haɗa su suka rufe ta duka. Inna haƙuri take ba su amma ba su ji ba. Sai da suka yi mata dukan tsiya har ba za ta iya tashi ba. Sannan suka ƙyale ta. Ta ɗan ja ƙafa ta koma ɗaki tana rubzar kuka. Jin jikinta ya faɗa ya sa ta ɗauki mayafinta ba inda ta nufa sai gidansu. Ta faɗi ƙarya da gaskiya a kan abin da suka yi mata ƙannen Tahir. Shi kam yana dawowa ya iske ƙannen shi suka gaisa ya nufi ɗakinsa. Ya iske ba ta nan. Fitowa yake tambayar su nan suka feɗe masa biri har wutsiya. Cikin tsananin ɓacin rai ya kalli mahaifiyar shi, "Haba Inna, me yasa baki faɗa min abubuwan da take miki ba? Ashe Rahama dama rashin mutuncin ba iya ni ya tsaya ba har da iyayena? Wallahi bata isa ba." Cikin tsananin ɓacin rai ya fita. Ba inda ya tsinke sai gidan su Rahama. Yana isa gidan su Rahama bai shiga cikin gidan ba aiken yaro ya yi ya kira ta. Sai ta ja aji sannan ta fito, tana yatsuna. Ba gaisuwa bare sallama ta fito ta gatsine. "Lafiya ka aika kira na bancin 'yan uwanka sun gama duka na sun man tarar dangi shi ne kai ma za ka biyo ni har gidanmu? To ni na gaji da aurenka ai ba kai kaɗai ba ne namiji." Rahama! Da sauri ta kalle shi domin ba ta taɓa jin ya yi mata wannan kiran ba. "Rahama, an faɗa miki uwa wasa ce ko a kasuwa ake zuwa ne ake sayo ta? Kin manta ne tsawon wata 9 ina zaune a cikin jikinta, na hana ta zama na hana ta kwanciya. Zama da ƙyar za ta yi shi tafiya da ƙyar. Na hana ta sukuni sannan a zo ga naƙuda, ta mutu ko ta rayu. Duk wannan azabar naƙudar take ji bayan ta haife ni. Sannan a zo ga reno, na yi mata kashi, fitsari a jiki na yi mata tumbuɗi. Amma ba za ta damu ba ta yi min wanka ta goya ni a bayanta. Ga shayarwar da take min. Na yi rashin lafiya hankalinta da natsuwarta ta rasa. In har ba lafiya na samu ba, ba za ta ji daɗi ba. Rahama, ba zan iya faɗa miki iya adadin muhimmancin da uwa take da shi a duniya ba. Ke da kanki za ki san hakan kuma za ki ba ta matsayinta. Amma ke wai har kin kai matsayin da za ki wulaƙanta min iyaye? Wallahi babu macen da a duniya zan iya kallo ta wulaƙanta min iyaye ina ji ina kallo. Ko da kowane irin so nake mata a rayuwata. Ki je na sake ki saki ɗaya." Cikin fushi ya juya ya bar ta gun. Rahama dafa kai ta yi ta ɗauka Tahir ba zai iya sakinta ba, amma ga shi ya sake ta. Ta ɗauka rarrashinta zai yi su koma ta ƙara zuba wani mulki sai reshe ya juye da mujiya. Da kuka da gunji ta shige gida. Tahir ko Inna da Baba sun yi masa faɗa a kan saurin sakin da ya yi wa Rahama. Ya yi saurin yanke hukunci da wuri. Da sai ya yi mata uzuri kuskure ne za ta gyara. Haƙuri ya ba su ba wai ya ce babu yacce za a yi ya zauna da macen da za ta dinga ci ma iyayen shi mutunci.
Bayan wata 3 ne aka aiko Rahama tana da shigar cikin Tahir wata 3. Abokin Tahir yayan Rahama haƙuri ya ba Tahir domin kuwa bai garin komai ya faru. Baba da Inna kuwa cewa suka yi tunda akwai wannan rabon ya kamata ta dawo ɗakinta ta haihu. Sun san yanzu ta yi nadama. Da kyau. Da ƙyar Tahir ya amince ya dawo da Rahama ɗakinta. Ta koma shiru tana yi ma su Inna da Baba biyayya, domin wata 3 da ta yi gidansu ta sha wahala. Tun da suka gano laifinta ne dukkan wani aiki ita ke yin sa. Ga shi babu wani isasshen abinci. Tuwo ne, gidanta kuwa sai abin da take so take ci. Ana haka Tahir yana koyarwa kuma yana taɓa kasuwancin sai da atamfofi a cikin kasuwa. Cikin haka Rahama ta haihu. Ta haifi mace mai kama da mahaifinta. Kyakkyawa ce sosai, ya sa mata sunan mahaifiyarsa Nafisa, yake ce mata Ummin shi. Shekarar Nafisa 1 kasuwancin atamfofi ya fara samun ci gaba. Yana zuwa yana saro su ya kuma mallaki shagonsa na kansa, har ya samu mataimaki. Bayan wani lokaci Allah mai azurta bawan shi a duk lokacin da ya so, sunan Tahir ya koma Alhaji Tahir. Ya ziyarci ɗakin Allah ya kai iyayensa su Rahama an koma Hajiya. Wulaƙanci ya dawo, sanadiyyar an raba musu gida. Ya gina nasa yana ƙoƙarin ba ma Nafisa tarbiyya. Zaman gidan da bai yi ne sosai, bai san irin rayuwar da Rahama ta ɗora ta ba. Rahama ba ta son ganin laifin Nafisa ko kaɗan. Ta shagwaɓar da ita, komai ta yi daidai ne wajenta. Ta taso yarinya marar tarbiyya da rashin kunya. Alhaji Tahir Bushasha Allah ya ɗaukaka shi ya yi kuɗi, wanda yake yi irin na Najeriya da na ƙasashen waje. Ya zama hamshaƙin ɗan kasuwa. Rahama ta haɗu da mata 'yan duniya wanda suke mallaka mazaje sai abin da suke so. A haka ta yi wata aminiya Hajiya Ladi, ita ta ba ta shawarar mallake Alhaji Tahir. Ba karkar da Hajiya Rahama ta amince suka je wajen Boka Dukus, wa'iyazu billah. Boka Dukus ya ba ta abubuwan da za ta yi amfani da su. Tsafi gaskiyar mai shi. Daga nan sai yadda ta yi da shi, ya rage kula da mahaifiyar shi, wadda ita kaɗai ta rage masa. Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa ba da jimawa da dawowa daga aikin hajjinsa ya kwanta rashin lafiya. Sai ƙannensa su ma sun ga canji. Don ma Inna tana yin addu'a domin ta san ba halin ɗanta ba ne hakan. Ba ya zuwa gaishe ta sai dai ya yo aike. Hajiya Rahama daɗin hakan take ji, tana juya shi yadda take so. Ga ɗiyarta tana yadda take so. Inda ta ce za ta ci gaba da karatunta a ƙasar waje. Haka Dadinta ya yi mata komai ta tafi England. Gida guda ya kama, tana nan fa tana sharholiya. Ta ɓalle shaye-shaye kala-kala. Ta yi abokai maza da mata, komai na baɗala ana yin sa cikin gidan Fina. Fina ba ta cika shaye-shaye ba sai in ranta ya ɓaci. Ba ta kuma sex sai making love. Bar ta da samari na tsiya da zuwa kulob kala-kala. Ta san kowane kulob a England. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirin.